Allah ya saka ma Dr. Idris Abdulaziz da rahama, Allah ya saka masa alkhairi. Allah san da ya faɗa ya ce a dai imamu ahlul bid'a ne, amma dai ba ahlus sunna ba kam. Babu yanda za a kana ana baka wannan suna ka zo ka ce wai za ka zo ka yi ta'aziyya, ka bar garinka ka zo garin wani wanda yake maƙiyin Allah, maƙiyin annabin Allah, wanda shi ma an ce Allah ne shi karan kansa, wai ka zo ka ce za ka mai ta'aziyya, ka baro inda kake. Amma shi lokacin da daktan ya rasu baka tako kafan ka zo ka mai ta'aziyya ba. Shi fa ahlus sunna ne, shi fa ahlus sunna ne, bal mu muna ganin ya ma fi kuma kafa a cikin sunna a yanzu kam dama mun ma tabbatar. Amma a ce wai ku taso dukkanku wanda kuka zo ɗin nan, kuka zo ta'aziyyar nan yau, babu mutum ɗaya da ya tattaki a cikin ku ya zo ya ta'aziyya na ɗan uwa ahli sunna ya rasu. Kuma la rashin zuwan kuma shi fi alheri, domin ba ma son fiska biyu. Bara mu san cewa abin da ya faɗa ɗin Allah ne ke ta gaskata zantuttukansa wallahi. Dan in mutum ba ɗan bid'a ba ne, ba za ka gan shi ya zo wannan gidan, ya zo ta'aziyyan wannan ra'asul jariman ba, wallahi ba zai zo ba, sai dai in daman shi ma ɗan bid'a ne. To in ko da ka je kai ta'aziyyan irin waɗannan mutanen, ku gaya mana littattafan nan da ake karantawa, ‘yan bid'a a ƙaurace musu, ‘yan bid'a kada a yi mu'amala su, to su waye kenan? Ba ‘yan irin waɗannan ‘yan ɗariƙun ba ne kenan? Yanzu a ƙasan nan wannan irin waɗannan ‘yan bid'an sun ƙare ne a zamanin magabata, irin su zamanin Sheikh Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Ibn Hajar, Imam Nawawi da sauransu. ‘Yan bid'an a wannan lokacin aka yi su, amma yanzu an waye gari babu ‘yan bid'a. Shi yasa ba kwa iya bambance ma almajirai tsakanin wanda musulunci ya ce a guje su, kada a yi mu'amala da su, kada a yi musu sallah, kada a yi musu addu'a. Ba kwa iya bambancewa. Wani minista kan ma har ma sallan ya zo, amma aka yi sallan malamin sunna wanda wannan malamin ya ma tattaimaka masa, amma aka yi sallansa bai zo wajen sallansa ba, sai bayan kwanaki so satuttuka, kai ka iya cewa ma ko wata ɗaya ko wani abu, kafin wai ya kamo hanya wai ya zo ta'aziyya. Ta'aziyyan ƙarya. In ba ta'aziyyan ƙarya ba, me yasa baka zo kai sallah aka yi sallar da kai ba? Amma ka bugo ka shigo ka zo ka yi sallar rasul jarima, wa billahi sallar da kai babu lada, saboda wallahi sallan bid'a ce. Malamai sun ce ba a yi mu wanda yake da bid'a babba sallah, ba a mai sallah, ba a mai sallah. Wallahi ba za ka samu lada ba, insha Allahu. Kayi aikin banza, aikin wufi, ba za ka samu ladan wannan sallan ba wallahi, ba za ka taɓa samu ba wallahi. Kuma ku da kuke zuwa ku baro garuruwan ku zo kuna shajja'a yan bid'a, kuna musu ta'aziyya, amma in malamin sunna ya rasu ku zo kuna tun yana dare kuke abin da kuke faɗa da shi. Mutane suna ganin cewa kamar shi ne bai da gaskiya. Allah ne ya sa ya san ku, shi yasa yake faɗa da ku. Ya san irin muguwar zuciyar da kuke da ita. In ba muguwar zuciya ba, shi ya faɗi ya rasu, ko lokacin a ce kana da uzuri, me yasa daga baya ba za ka zo ba? Saboda mu fahimci cewa rasuwarka ta abin rasuwar ta tada ka. Amma wannan kudugun ɗan bid'a wanda hatta Allah insha Allahu Allah ma yana farin ciki da mutuwarsa, amma wai ka ce wai da ka zo, wai da ku zo a yi sallan ku da shi, wai kai minista lokacin da aka kai abin nan aka baka, is it GM ne ko menene, yan ɗariƙu ne suka baka? Lokacin da aka baka minista, yan ɗariƙu ne suka baka? Dan kawai kana neman gwamna shine da abin nan da ka zo kana bin bayan su. Allah ta'ala ya hana ka. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah, ka sa kada ya ci wannan gwamnan. Allah ka haramta masa wannan gwamnan. Ubangiji Allah ka haramta masa wannan gwamnan. Allah ka ba mu wani ba shi ba ya Allah. Wannan kuma wallahi ba za mu sake ce masa Imam Ahli Sunna ba, wallahi ba za mu sake gaya masa ba. Wallahi normal sunansa in ma ya ci sa'a mu gaya masa wallahi, amma ba mu sake ce masa Imam Ahli Sunna, wallahi ba za mu sake gaya masa ba. Wallahi ba tsoronsa muke ji ba wallahi. Duk abin da za ku je ku faɗa, ku je ku faɗa. Daman ƙungiyoyi uku ne yanzu ku kuke cutar da mutane: Interfaith, Maja da kuma Ikhwan. Waɗannan su ne suka haɗu suke ba mu ahli sunna wahala wallahi. Yan Interfaith ɗin nan sun je su suna ganin cewa a zo a haɗu tsakanin musulunci da kiristanci da yahudanci da rashin addini, duk a zo a haɗu. Ƙarya kuke yi wallahi, ƙarya kuke yi. Lakum dinukum waliyadin. Wallahi wannan aya ce.
Duk abin da ku faɗa aikin banza kuke yi, ba yanda za a haɗu. Allah bai haɗa ba, ku ba ku ku zo ku haɗa ba wallahi. Da ƴan maja kawai kun yi taron dangi, kuna ganin cewa kamar abu daman duk fa shi dakta riga ya faɗa. Allah riga ya faɗa. Kuna maja da ƴan ɗariƙu, da haka ba kwa son abin da zai taɓa su. To duk nusus ɗin da suke magana akan bid'a, ina kuka kai su? Ƙarya ne kenan? Littafan da aka rubuta duk ƙarya ne? Duk ƙarya ne? Ba gaskiya ba ne kenan? Siyar A'lamin Nubala, volume na 9, ga can, ka je ka duba abin da aka faɗa. Albidaya wan Nihaya, volume na 12, ka je ka duba. Banda maganganu a gurare daban-daban cikin Majmu'u Fatawa, banda su daban-daban aka yi magana cewa ƙaurace ma ɗan bid'a. Amma waɗannan mutanen da ƙaryan sunna wai da zo suna ta sa mutane baƙin ciki. Nasu na ahli sunna ya rasu ba zo ba, amma ɗan bid'a wanda yake ganin Qur'ani bai kai Salatul Fati a wajensa ba, wanda ma an ce bai ma cika da kalmar shahada ba, wai da alhamdulillah ya cika. To ita wanda ma ya mutu a gabantan ta ce diwan ta karanta masa. Kaga yana maka cewa bata ma san me addini ba, domin inda ta san addini, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a bakin annabinsa shine naqilu mauta laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana ma mamatanku kalmar la ilaha illallah. Wani jaki jahili wai yana cewa wai ai shi ya duniya akwai wanda ya sai furta la ilaha kamar yadda Annabi sallama ya yi furta. To shi ya ce alaqana la ilaha illallah, ko kuma kana ganin Annabi sallama dai faɗa abin da ba shi fi alheri ba ne? Duk abin da Annabi ya faɗa ya fi komai alheri. In numfashin ka la ilaha illallah ne, to shi ya ce in ka zo mutu a alaqana maka. Kuma ka ɗauko kalmar la ilaha illallah da alhamdulillahi ka kwatanta, wanne fi girma? La ilaha illallah kana fa ce fa lallai fa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne. Kana fa tabbatar da ubudiyya ne fa. Ka taba ganin baka tabbatar da ubudiyya ba kai hamdala? Jahili wai shi yafi ƙarfin wai ce la ilaha illallah. Dan babansa akwai wanda sai zai ce yabin nan yafi ƙarfin la ilaha illallah ne. To Annabi Musa ma da Allah ya masa baiwa cewa ya Ubangiji ka bani wata kalmar da zan maka godiya da ita. Allah ce ka ce la ilaha illallah. Yace ai duk bayinka suna cewa la ilaha illallah. Yace to ka sani la ilaha illallah, bari in gaya maka matsayinta ko kuma daga cikin matsayinta. Da a ce sammai bakwai banda Allah da ƙasai bakwai a ɗausa a ɗaura a sa a sikeli, hannun sikeli ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah a sa wani sikelin, la ilaha illallah sai ta rinjaye su. Ka duba sammai bakwai, ka duba ƙasai bakwai, amma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in an sa su a hannun sikeli guda ɗaya, la ilaha illallah za ta rinjaye su. Annabi sallama ya tabbatar mana in kana da la ilaha illallah, duk girman laifinka Allah ta'ala zai yi maka rahama. Saboda girmanta ba a ce alhamdulillahi ba, amma shi wancan makaryacin ya ce da alhamdulillah ya cika. Ita kuma wannan mai ba da hikaya wanda a gaban ta ya mutu, ita diwani ma take karanta masa, wanda kaga ya kai mata mai islamiyya. Ki san cewa a wani lokacin da mamaci yake, la ilaha illallah ake so a dinga karanta a gabansa, ba diwani ba. Diwani ya kai la ilaha illallah ne? Kin ma yasa ba ce ya cika da diwanin ba. Da yanda kika ta cika da diwani, to nan ne ma da mu samu direct da mu aika shi. Amma kin sa kin ce wai bai cika ba da diwanin, kin karanto diwanin ne kawai amma bai cika da shi ba. Amma wannan kuma wannan su ne wa da ka zo kana cewa wai da ka je wai ta'aziyyar su. Wai da ka je ta'aziyyar su. Waɗannan mutane wai kuma su ne jagororin sunna. Waɗannan su ne jagororin sunna. Wallahi Najeriya yanzu ba za mu ce babu ba, saboda akwai mutanen da har yanzu ba su fito suka yi wannan kwamatalan ba. Kuma muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Matuƙar ba su sun fahimci cewa ba a ta'aziyya ma irin waɗannan jigogin bid'a, dillalan sharri, shugabannin ɓaɓata masu cutar da mutane, ba a musu abin nan ta'aziyya, har ba su yi ta'aziyya ba, wallahi muna jinjina musu. Wallahi mun yadda su malaman sunna ne kuma suna ƙoƙari.
Amma duk wanda ya je wannan wajen ko aka yi sallah da shi, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, bana sake kallon ka a matsayin wani ahlus sunna na ƙwarai. Wallahi ko kai ka haife ni, wallahi ban sake ganin ka a matsayin ahlus sunna na ƙwarai ba. Ban sake kai tattaki. Ba su bazo suka yi ba suka mata aziya ba. In ma ka ce baka gari ne, ai ka dawo daga baya. In ma ka ce baka lafiya ne, ai ka samu sauƙi. Ko ta'aziyya tana karewa ne. Amma ka shigo, ka zo jahan da maras lafiya ne kwanta ya tsawon rashin lafiya, ba ku iya zuwa ku gaishe shi ba. Yayi jinya, jinya, ya ɗau dogon lokaci yana jinya saboda tsabaragen gaba da hikidu da mummunar baƙar zuciya irin taku. Ko ga zo ku zo gaishe shi. Sai kaɗan daga cikin ku. Amma sai ran da ya rasu, wanda ba zo su gaishe shi a rashin lafiya, sai ga sanan ɗu sun zo. To yanzu ya rasu ma ba ku iya zuwa ba, sai gashi nan yanzu wani shugaban 'yan bid'a wanda yake faɗa da alƙur'anin Allah, ya faɗi Allah ya kashe shi, kuma wai shi ne za ku zo ku ce kun zo, wai sun ku har zuwa suka yi sallah. Kun yi aikin banza insha Allah. Wallahi aikin banza kuka yi. Wannan sallan taku ba inda za ta je. Wallahi ba inda za ta je. Ballantana addu'an ku. Kun yi aikin banza insha Allah. Kuma wallahi ba za mu sake ganin ku da kima ba. Wallahi duk abin da aka faɗa ka je ka faɗa. Yawa. Duk abin da aka faɗa ka je ka faɗa. Dama ai duk wanda aka fito yayi magana, in malamin su suka yi kuskure ba hali ka faɗa. Mu yanzu in namu ne muka fito sai ce a'a kuna ba malamin ku in malamin su malamin kun nan fa a littafi makaranto, in kun isa ku fito ku karanta ku ce a'a ya halatta a yi ma irin wannan dan bid'a mana. Wa tambayar da muka muku kenan, ba ku yadda dan bid'a ba ne? In ba ku yadda ku ce ba ku yadda ba. In kun yadda ku ce to bid'ar ba ku yadda cewa bid'ar babba ba ce. In har babba ce, waye ne a cikin magabata kuka ga ya ce babbar bid'a ma duk da haka aji a masa abin nan? Mutumin da yake ɗaukan Qur'ani a matsayin ruwa, salatul fati a matsayin turare. Mutumin da wani ana Musa ya ce wanan nan Allah ne, yake ce masa Allah. A ce masa Allah, an fusata Allah, kuma a hakan wai aji ana cewa wai Kiristoci wasu ne suke fusata Allah. Ai gwara Kiristoci ba su ce su ne allolin ba, su sun ce Annabi Isa ne Allah. Amma wannan wani ƙato kawai a zuwa ce masa shi ne Allah. Bai hana kansa komai ba, cutarwa bai hana kansa ba, bai iya amfani da kansa da komai ba. An karanta mai diwani ma ya gar amsawa, wai shine wai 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 Allah. Ka amsa ka gagar amsa diwani kuma kira ka Allah. Sai mun sake sa inda aka ce masa Allah nan. Saboda mu ji har wanda da a kira shi Allah, kuna da kafafuwan da za ku zo ku ce wai za ku mai ta'aziyya. A mai sujuda banda renin hankali da renin wayo. Bari ka ji magana wani.
Oganmu yana Bauchi, Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da ake masa sujada.
To ai ya dace.
Ko ya dace masa sujada.
Muridi ne ba da Shehu Ibrahima. Allah ne ai.
Yanzu kai za ka yi zuwa kamar sujada?
To ai Allah ne. Shi din ai Allah ne.
Shi wa din?
Sheikh Dahiru din.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ne.
Subhanallahi nan ka riƙe ta fa gam. Ka riƙe ta gam.
Kuma Allah ba za ka bar sujada, kai waye za ka bar sujada? Allah ne fa shi.
Subhanallahi nan ita ce za ka riƙe. Ka riƙe
Wallahi yanzu ya je wajen Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗi wannan magana, shi ma ya ce subhanallahi.
Babu, babu, babu. Shi ya sani. Kai ya kai matsayi. Abin da zai mini.
Inna lillahi.
Zai min kudu ba a jajjani zai shi a munkirai. Kar ina faɗan wannan munkirai ne.
Eh, amma in kai da shi ne zaka masa sujadar sa.
A'a, ya san abin da nake na gane shi maganin ne, amma ku kaman jahilai ne. Ai yana mana faɗa cikin munkirai kamuna bayyana faɗi. Ya san ai matsayi na da ya kai a girma.
Yanzu dai kenan Yanzu dai kun sun faɗi ne.
To shi ya san faɗi ne Shehu Ibrahima. Amma
Wai yanzu wanda aka zo ka ce za ka zo kai ta'aziyansa. Ana ce masa Allah. Ya sani mana. Ya sani. Ba shi ma shi yake ce masa su bar faɗa gaban munkirai ba. Ku zo wai kun zo ta'aziyya wanda ake ce masa Allah. In ba kuna so ku fusata Allah ba, wai ahli sunnan ƙarya. Duk wanda ya zo wajen nan in karatunsa ya cika duniya maƙaryaci ne, wallahi ba ahli sunna ba ne. Wallahi ba ahli sunna ba ne. Wani wai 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 imamu ahli sunna ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba wani imamu sunna.
Wallahi ba za mu sake gaya maka Imam Ahlus Sunna ba, ba za mu sake gaya maka ba. Wallahi ba za mu sake gaya maka ba. Wallahi ba za mu sake gaya maka ba. Kun fuffusata mutane, kun fusata Allah subhanahu wataala. Na ce maka wannan ƙungiyoyi guda uku nan su ne matsalan musulunci yanzu. Interfaith ɗin nan da kake kallo, da wannan 'yan majan da 'yan Ikhwanul Muslimun a cikin sunnan, duk su ne suka haɗu suke wannan iskancin. Suke wannan iskancin wallahi. Allah ya isa wallahi. Allah isa. Wallahi mun yi farin cikin mutuwansa, Allah kuma ya ci gaba da kashe ire-iren su. Masu siffanta annabi da raƙumi, Allah ya kashe shi. Mai siffanta annabi da hankaka, Ubangiji Allah ya markaɗa shi. Wanda suke zuwa ta'aziyyar su, Allah Ubangiji ya kashe mana su. In ba iskanci ba, kuna duk kun karanta kuma ku zo kuna sabawa. Za ka ji wani shege kuma zai fito ya ce maka wai ana zagin malamai. Kai ma an zage ka. A inda za ka ci mutuncin musulunci ba zagi ma akwai abu ne fi zagi mun ɗuɗɗura mu baban kama wallahi. Ka zo kai ka ringa ba da musulunci duk ayoyin da ake magana na batun wannan masu farawa cikin addini, hadisan suke magana masu farawa cikin addini, duk ku guje su. La'ana Allahu man awa muhdithan, duk ku zo ku sa kafa ku shirye su, ku zo kuna abin nan. Wannan ba ta'awun ba ne? Nan taimake kenan yawan taka kuke nuna musu. Maimakon ku ja gefe mutane su fahimci cewa abin da suke yi sharri ne, amma ina kun zo kun ƙarfafa su, kuna goya musu ba har ta'aziyya kuke musu. To me ya rage kuma yanzu kenan? Ba abin da ya rage. Ba abin da ya rage. Wallahi ba za mu sake jin tsoron wani ba. Dan wallahi baka to kama isa ka sa bidiyo kai kaset ne guda miliyan 100,000 akan mu. Shi dai ba za mu sake ce masa Imam Ahlus Sunna ba. Wallahi baka isa mu sake ce masa ba, wallahi ba za mu sake gaya masa ba. Tunda ya zo gashi Bauchi ya zo nan, amma ya taɓa zuwa ya zo yayi ta'aziyya? Bai zo gaisuwar rashin lafiya ba, bai zo ta'aziyya ba. Wai he wakala wani, wai shi ne ta'aziyya, wani ma da ya zo wai an ce masa ne wai zai su yi ta'aziyya, ko maimakon yi ta'aziyya wasu ya fara wani da tare da cewa dai yana da matsaloli da malamai, yana da wai kai da aka ta'aziyya kuma sai da ka ambato wani wata bakar gaba tsakaninku, wani hikin da kuke da shi. Wannan mutane wallahi dakta ya san su ne, wallahi dakta ya san su ne, in gaya maka, wallahi ya san su ne. Wallahi ba za mu sake ganin mutuncin wani wanda yake ganin cewa hadisan nan da aina suke magana akan kirkirwa ƙarya ba ne, ba za mu sake ganin mutuncinsa ba. Wallahi wallahi ba za mu, ni ba dan sake kiranka Imam Ahlus Sunna ba, wallahi ba dan sake ba. Yawa yawa. Mutane kawai yaudaran mutane suke ta yi, sun ƙi tsaya su karantar da mutane sunna, su gaya musu fa duk abin da yake rubutan nan fa gaskiya ne, su fa yi aiki da shi. Ku yi aiki da shi mana. Duk zafan nan ƙarya ne, sai dai ku zaɓi wanda kuke so ku abin nan. Kuma kuna kallo ana shirka, mutanen su suke sa ake ta shirka ma Allah. A yi sujuda ma hoto, a zo a roƙi kabari, kuna kallo in manyan ba su koyar da su ba za su yi, wallahi ba za su yi ba. Amma za mu samu wasu wawaye kawai ba hali wai kai magana, to sai na Bakar ma ana cewa ya kuskure, ballantana wani malamin ka a can wanda ba yana abin. Sai na Bakar, Umar, Usman, Ali, duk babu wanda baya kuskure a cikin su. Sauran magabata babu wanda ba za ka samu an ce ba ga inda ya kuskure ba. Amma malamin ku ne kawai shi da ba hali a taba shi. Kawai ku fito ku ce kun mai da shi Allah ko annabi. Awa. Haka duk wani ɗan dutsen tanshi kada ya sake ce wannan mutum Imam Ahlus Sunna. Ba ahli, ba Imam Ahlus Sunna ba ne, imamin su ne can, amma ba mu ba, wallahi ba, wallahi ba imamin ba ne. Wallahi ba imamin ba ne. Yawa. Muna roƙon duk wani ahli sunna na ƙwarai, wallahi a jihar Gombe kada ya zaɓi wannan minista. In dai ka yadda kana son Allah, kana son Annabi, la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ashiratahum aw ikhwanahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wallahi kada ku zaɓe shi. Wallahi ba masoyin Allah na gaske ba ne, ba masoyin Annabi sallama na gaske ba ne. Inda masoyin Allah ne Matsayi guda biyu da ya samu, ya san ba 'yan ɗariƙu ba ne suka bashi. Ya san Allah ne ya bashi wallahi. Akan me sai ka nemi yardan su? Akan me sai ka nemi yardan su? Allah kada ka bashi. Dama an taɓa karatu na mintuna kawai. Na? Eh, a gashi nan. Za mu tashi wanda suke bibiyan mu. Za mu tashi shafi na 37 cikin wannan littafi na Sharh Masail Jahiliyya. Har yanzu malam yana mana magana akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayi, shine da su haɗa kai kada su rarraba. Zamana cewa duk abin da za a yi, a yi shi ƙarƙashin addinin musulunci bisa karantarwar sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kada wani ya je ya sama kansa wani sunan ƙungiya. Shi yasa malam yake cewa fallahu jalla wa ala, lalle Allah mabuwayi maɗaukaki, ma tarakan nasa, bai bar mutane ba, munzu an ahbata adama, tun lokacin da ya sauko da annabi Adam, ilal ardi, zuwa ban ƙasa, Allah bai bar mutane ba. Lam yatrukin nasa bila dinin, Allah bai bar mutane babu addini ba, wa bila nabiyyin, bai bar mutane babu annabi ba. Tun lokacin da Allah ya ce kada ku kusanci wannan itaciya, annabi Adam da matarsa Hawwa suka kusanta sakamakon batarwan shedan. Allah ya ce to ku sauko ban ƙasa. To turan da Allah ya sauko da annabi Adam da Hawwa bai bar mutane haka kara zube ba. Ya ci gaba da turo musu annabawa, yana saukar musu da littattafa, saƙo. Bal ma zala jalla wa ala, iyaka bai gushe ba mabuwayi maɗaukaki, yursilur rusula mutatabi'a, yana turo manzanni ɗaya bayan ɗaya. Haka Allah ya ci gaba da turo manzanni ɗaya bayan ɗaya. Wa yusharri'u lin-nasi aw wa yashra'u lin-nasi ad-dina wa yubayyinuhu lahum, yana ci gaba da shar'antawa mutane addini, ko ya shar'anta mutane addini ta bakin waɗannan manzanni, ya kuma yi bayanin addinin ga su mutanen. Ya ce ga yanda addini na nake so aka ya kasance. Ila an khatamahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da turo manzanni har zuwa lokacin da ya gimtse bakin risala da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine zamanto ƙarshen manzanni. Alladhi la tunsakhu millatuhu, wanda ba a taɓa share tafarkinsa, addininsa, hatta ta ƙoma sa'a, har sai kiyama ta tsaya. Amma duk annabawan nan an zo an gimtse bakin risalan da aka turo su da ita. Amma Annabi sallama shi risalansa tana nan har zuwa lokacin da za a yi tashin kiyama. Wa midaduha alkitabu was sunna, inda ake samu hukunce-hukuncen shari'an ana samo su ne daga alkitabu Qur'ani was sunna da hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fama fihi waqtun min al-awqat, mala ya ce babu wani lokaci daga cikin lokuta da aka samu illa wa hunaka dinun lillahi azza wa jalla aw jalla wa ala, face akwai addinin Allah mabayi maɗaukaki a wannan lokaci. Duk lokacin da ka sani an samu wani addini a wannan lokaci wanda ja'at bihi rusulu, manzanni suka zo da wannan addini. Allah yake cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wa in min ummatin ay wa ma min ummatin, babu wata al'umma illa khala fiha nadhir, face manzo ya shuɗe a cikinta. Ba wata al'umma da ba a turo mata da manzo ba. Suratul Fatir. Allah ya sake cewa rusulan, waɗannan manzannin manzanni ne mubashirina wa munzirin, masu albishir da aljanna, masu gargaɗi da wuta, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kada mutane su kasance su samu bakin magana ko hujja akan Allah bayan kuma ga manzanni an turo musu. Domin Allah ba zai azaba ba sai ya turo maka manzo. Suratul Nisa. Shine malai ya ce laysa li ahadin hujja, ba wani mutum ɗaya da zai zo ya samu bakin magana ko hujja. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ce dalilin turo manzanni saboda kada ku zo ku ce ma ja'ana min bashirin, ba wani mai gargaɗi, Ko da mutum ɗaya ne, wala nadhir, ba wani mai bishara ko mutum ɗaya ne, wala nadhir, ko mai gargaɗi mutum ɗaya da ya zo mana. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun nadhir, mai bishara da gargaɗi sun zo muku, su ne manzanni. Suratul Ma'ida. Fallahu jalla wa ala, lalle Allah mabuwayi maɗaukaki, aqama al-hujjata ala al-khalq, ya riga ya tsaye da hujja mahalittu, ya riga ya yanke musu dukkan hanzari. Kamar yau an riga an karantar cewa waɗannan ababe duka ba daidai ba ne, ɗan bid'a ka kyamace shi, in ka gan shi yana wasu ayyuka kai ka gaya masa abin da yake ba daidai ba ne, ba wai ka zo kai tarayya da shi ciki ba. In ka je ka ga sun yi kabari a cikin masallaci, ka ce musu haramun ne, a cire shi a kai shi makabarta, saboda kada a zo a kama bautansa. Yanzu zuwa da kuka yi shiru, kun tabbatar da binne shi da aka yi a cikin masallaci daidai ne. Kuma duk lokacin da aka bauta masa ba ku yi sauke nauyin da Allah ya ɗora muku na ku isar da saƙo ba, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. Tunda ai kun taka kun je wajen, kaga kuka ai ƙarshe ma an ba ku da uzuri ma. Yawwa, kuna zuwa ku ji tsoron Allah, bai kamata a binne shi a cikin masallaci ba, a cire shi a kai shi makabartan musulmai, a cire shi a kai shi makabartan musulmai. Shi yasa malai yake cewa lakinna ahlal jahiliyyati, sai dai mutanen jahiliya khalafu ma ja'at bihi rusul, sai suka saba abin da manzanni suka zo da shi. Kamar yadda waɗannan malamai ƴan ƙaryan sunna suka saba ma abin da Annabi sallama ya zo da shi. Annabi sallama ya faɗa daga cikin mutane akwai wanda ya huta idan ya mutu, wasu kuma wani kuma an huta da shi,